وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan maraice na Lahadi 23 ga watan Muharram, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. So alhamdulillahi, Allah ya dawo da mu karatu da muke na hasken musulunci a cikin wannan littafi wanda muke kiran shi Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, wanda Sheikh Al'allama Muhammad Al-Khudari ya wallafa shi. Kuma in ba a manta ba, muna ainihin bayani akan fara da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓoye, da yadda hamshaƙan sahabbai suka musulunta, ɗaiɗaikunsu suka dinga musulunta ɗaya bayan ɗaya, sa'an nan mawali bayi su ma suka dinga musulunta. A ƙarshen darasinmu muka yi bayani cewa kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da komai, ba shi da tarin dukiya, balantana a ce waɗannan manya-manyan masu arziki irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar sun kwaɗaitu ne da abin da zai ba su. Haka nan kuma ba shi da abin da zai ba waɗannan mawali talakawa, ga su nan wanda inda sun zauna a wajen iyayen gidajensu za su ji daɗi fiye da yadda za su zo wurin shi, domin shi bai da abin da zai ba su. Amma sau gwammace gara azaba da wahala da za su sha su karɓa addinin musulunci. Inda za mu tashi yau shine akan aljaharu bit tabligh, wato da'awatu jaharan, da'awa jaharan shine bayyana da'awa. A littafi da yake hannunku shafi 35, waɗansu za su ga shafi 35 ne a bugun farko wanda muka fara karatu da shi wannan, amma a ɗaya bugun kuma shafi 49 ne. Za ku duba masu jan bugu za su ga shafi 49 ne, an sa aljahar bit tabligh. An ga wurin? To mai karanta mana bai zo ba, sai in kiɗa na in yi rawa na kenan. Aljaharu bit tabligh, an riga an samu shekara kusan 3 a ɓoye ake da'awa, a sirrance, ba a fito an bayyana wa Ƙuraishawa ɓaro-ɓaro gashi manzon Allah ya zama annabi ya zo ya bayyana musu ba. Saboda me? Saboda sanin sharri da ƙuduri da hassada da ke faruwa. Shi ne malam ya ce marar kulla hadhihi almudda wan nabiyyu alayhi salatu wassalam la yuzhiru da'wa fi majami' Quraish al'umumiyya. Madad kulla hadhihi almudda, wayannan shekaru duk suka shuɗe, wan nabiyyu alayhi salatu wassalam, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam, la yuzhiru da'wa fi majami'il Quraish, bai bayyana da'awar shi a matattara na Qurayshawa, shine a kasuwanninsu, a kulob kulob ɗinsu inda suke zama.
A wuraren da suke hira, duka inda suke haɗuwa, bai zuwa wurin ya same su ya yi musu wa'azi. Wa'azin shi ya kaɗaita ne akan ɗaiɗaikun mutane. Zai samu mutum a ɓoye ya zauna da shi, ya gaya mishi ga da'awar da yake tafe da ita. Zai samu wani a gidansa ya gaya mishi ga da'awar da yake da shi. Zai samu wanda ya yarda da shi, kamar da yadda kuka ji, wannan ya kira wane, wane ya kira wane, haka suka dinga. Walam yakun almuslimuna yatamakkanuna min izhari ibadatihim hadaran min ta'assub Quraish. Musulmai a wancan lokaci ba su samu daman su bayyana addininsu ba, su bayyana sha'air, wato abubuwa da yake zai bayyana cewa eh, wa'annan suna addini. Su fito fili su kira sallah ba su isa ba, su zo su yi jam'i ba su isa ba. Alamomi, abubuwa da zai bayyana cewa wannan addini ne, ba su iya yin haka ba, domin suna taka tsantsan wajen kishin da Ƙuraishawa suke yi akan me? Akan addininsu na bauta gumaka. Suna da tsananin kishi, ba za su taɓa yadda a haɗa gumakansu da wani ba, amma za su haɗa Allah da gumakansu. Fakana kullu man arada al-ibada dhahaba ila shi'abi Makka yusalli mustakhfiyan. Daga cikin wanda suka musulunta, duk wanda yake so ya ibada sai dai ya gudu ya tafi bayan gari, ya samu wani wuri ya yi ibada shi inda yake tabbatarwa ba wanda yake ganin shi. Sallah a ɓoye, azumi a ɓoye, shauran nau'i na ibada na musulunci da zai nuna cewa eh, wannan ba a karin banza kawai haka kawai ya samu wannan abun ba, akwai wani abu da yake ɗora shi akan hanya, to ba sa iya nunawa, sai dai su je su yi shi a ɓoye. Har yanzu kuma ana samun irin wannan. Idan mutumin kirki ya samu kanshi a cikin mutanen da ba haka suke ba, tsageru, ba sa sallah, sun mai da giya kunun zaƙi, mata sai yanda suka yi, to shi kanshi sai ya tsani kanshi, sai zama yana tsoron ya fito ya bayyana shi gashi, sai zai sallar shi sai ɓuya je ya sallar shi. A da akwai sojan da yake, ni na gan shi, idan zai fita sai ya ɗauki giya ya yayyafa a jikin uniform ɗin shi, ya sheƙa wani abu idan shi ya ja, domin a ce shi ma yana shan giya, saboda yana tsoron sharrinsu. Idan ya je shi ba shan giya, to matsala ne. Mumini, wannan shine yake nuna mana siffa ta mumini a wannan lokaci. Idan mutum mumini ne a wannan lokaci, to ya shiga uku, ya lalace. Kowa zai walakantar da shi, zai tozarta shi, zai abin nan. Idan yana da raunin imani, har sai ya yi shiga irin nan da ke a nuna cewa shi fa ba musulmin kirki ba ne. Shi za ka ga waɗansu suna kyamatan a haɗa su da musulunci. To Allah da ya sanya zukatanmu mu zama muna da ƙarfin imani. Shi yasa ka ga wayancan bayan Allah nan, duk mutumin da ya ce ya sa ƙafa wando ɗaya da su, zai faɗa da su, to ya gama yawo a duniya. Allah ya riga ya yabe su, ya gafarta musu, ya yafe musu duk abin da suka yi saboda ƙarfin imaninsu. Mu nan duk karke ganin mu, duk wanda kake gani sai dai ba jarrabe shi ba. Da an jarrabe ya ka gane imanin nashi ashe talalabuwa ne, bai da ƙarfi. Kawai idan kai sa'a ka samu kanka a cikin mutanen kirki, to sai ka dinga jin kai ma ka zama mutumin kirki. Amma da za a jarrabu mutum ya fita ya samu mutanen kanshi a cikin mutanen da ba mutanen kirki ba, wallahi nan zaka gane mai ƙarfin imani da marasa ƙarfin imani. Da haka kullum nake roƙon Allah, Allah ya banni a cikin mutanen kirki. Dan irin zuciya ta zuciya ce mai rauni, ba mamaki ga mutum nan da nan kafar shi ta goce. Allah ya kiyashe mu. Walamma dakhala fi din ma yarbu ala 30, yayin da suka shiga addinin nan ba su wuce 30 da wani abu ba. Raba yarbu, daga nan aka samu kalmar riba. Riba shine duk abin da yake karuwa. Saboda haka ba su wuce 30 da ɗoriya ba a wannan lokaci. Saboda haka wa kana min al-lazim ijtima'ur rasul bihim liyurshidahum wa yu'allimahum. Saboda haka tunda sun kai mutum 30 da wani abu, kenan ya zama tilas su dinga haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci zuwa lokaci domin ya shiryar da su Tafarkin addini na gaskiya, ya ɗora su akan gwadaben da ya kamata su bi, tunda sababbin shiga addini ne, addini nan sabo ne, ba san shi ba. To ba zai yiwu kuma su ci gaba da hudda da mushrikai, ba sa haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To a ina za su dinga haɗuwa? Tunda da an gansu sun haɗu cinu kuma masifa ce. Saboda haka a ɓoye suke abubuwansu. Saboda haka ikhtara lidhalika dar Alqam bin Abil Arqam. To tunda haka ne sai suka nemi, sai aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi ya zaɓa musu gidan Arqam bin Abi Arqam. In kun tuna mun faɗi tarihin yadda shi ya shiga addinin musulunci. Wa huwa mimman dhakarna islamahum, mun bayyana yadda suka shiga addinin musulunci. Wa makasa alaihi salatu wasalam yad'u sirran hatta nazala alaihi qawluhu ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsawon lokaci yana ta kiran mutane a ɓoye a ɓoye, har sai da Allah ya sauko mishi da ayanan da ke cewa fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin. Allah ya ce ka bayyana abin da aka maka umarni da shi, ka fito ɓaro-ɓaro ka gaya mutane maganan tsoro ya yanke, an gama, ba maganan tsoro. Wani abin sai Allah shi ne shirya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hakan. Ana tafiya a hankali a hankali a hankali har aka kawo ga lokacin da ya ce to yanzu kuma an gama. Na ga wannan abin naku kamar ya tsaya ko? Yanzu an gama batun wa'azi da kiran mutane a ɓoye, ka fito ka bayyana musu cewa kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai faru kuma ya faru mu gani. Wane ne yake ba da izinin da abin da zai faru ya faru? Allah maɗaukin sarki. Allah ne yake bayarwa. Waye ya turo shi? Allah maɗaukin sarki ya turo shi. To je ka yi, duk abin da zai faru Allah ya lamince maka. Sannan ka kauda kai daga dukkan abin da mushrikai za su faɗa. Wannan yake nuna mana cewa idan kana cikin waɗanda suke jahilai ne ko waɗanda ba musulmai ba ne, idan abubuwa suna faruwa to ba faɗa za ka yi ta yi da su ba, domin kai kana so ka kira su ne zuwa ga addinin musulunci. Ka gane ko? Kana so ka kira su ne, dama ai akan barnan suke. Kamar halin da muke ciki yanzu, idan aka ce duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin shi mu je a kashe shi, za ka yi da'awan kenan? Wa za ka kira zuwa ga addinin musulunci? Dama ba zagin shi suke ba, dama zagin ne ai, su zagi Allah, su zagi manzan Allah. Abin da ake so ka yi shine ka nuna musu ba a haka, ga addini na gaskiya. Mai zagin Allah, mai zagin manzan Allah sallallahu alaihi sai zo ya karɓa addinin musulunci, sai zo ya musulunci aiki. Amma in kace duk wanda ya zo yayi wannan a far masa, to baka da'awanka ba ta da wani amfani kenan. Kamar yadda za ku ji, Allah shi ke kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba kai ba. To shine yake cewa fa baddala da'awata sirran bi da'awati jaharan, sai ya canja ya musanya, maimakon da'awa da yake yi a ɓoye sai ya zo yana yin ta a bayyane. Ba maganan ɓoye-ɓoye, za a yi ta a bayyane. Mumassilan o mutamassilan mumtasilan amru rabbihi, yana fassara wato umarnin da ubangiji shi ya mishi, yana sa umarnin ubangiji da ya mishi akan aiki a aikace. Shine yana misalta abin da Allah ya ce yi. Je kai wa'azi a bayyane, sai tashi je na wa'azin a bayyane. Ashe dama yi a ɓoyen umarni ne daga Allah. So yanzu an soke maganan yi a ɓoye, an koma yi a me? A bayyane. Za a yi shi a bayyane. Shi sa idan kana cikin al'umman da bata fahimci addini ba, majoratinsu ba su gane ba, idan ka zo za ka yi da'awa zuwa ga wannan, sai ka fara yi a hankali, ka fara musu da kiran abubuwa, ɗaiɗaikun abubuwa, ka dunga samun masu hankali a cikinsu kana bayyana musu. Kuna haɗuwa har sai idan kun yi yawa ta inda ba za a iya murƙushe ku ba, to sai ku fito ku bayyana mutane. Haka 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 addinin musulunci ya gada. Amma idan kana cikin inda ba za ka iya ba, sai ka fito a lokacin ka ce za ka nuna, to sai a gama da kai, a gama da addinin gaba ɗaya. Addinin musulunci addini ne na hikima. Addinin musulunci addini ne wanda yake nuna mutane suna amfani da kwakwalwar da Allah ya musu.
Idan za ka yi abu ya cutar da kai, ya cutar da waninka, ya cutar da addininka, komai zafin abin, ya haƙuri, ba shi kawai. Domin cutar da kai da cutar da addininka da cutar da waninka, to ya fi zafi akan abin da za ka yi. So addinin Musulunci yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yana bayyana abin da Allah ya mishi umarni ya yi, wathiqan bi wa'adihi, yana mai tabbatuwan cewa alkawarin da Allah ya yi ba zai tashi ba. Allah ya masa alkawari, inna kafainakal mustahzi'in. Allah maɗaukin sarki ya ce mu ne za mu kare ka daga waɗanda suke maka izgilanci. Haka kuma shi ma mumini, inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu, Allah shi ke kare waɗanda suka yi imani. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mishi alkawari zai ƙarfafa mishi gwiwa, wa nasrihi, kuma zai taimaka shi, zai bashi nasara. Fasa'ida ala safa faja'ala yunadi. Don haka sai manzan Allah ya hawa kan dutsen Safa, wanda yanzu muke yin ibada a kai. A lokacin fili ne, ba gini ba ne da ya rufe shi kamar yadda kake gani, dutse ne a fili kawai. Sai manzan Allah ya hau kan dutsen Safa. Kun san akwai dutsuna guda biyu, akwai Safa da Marwa ko? Na Safa din shine yafi girma, wanda Allah yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Saboda haka sai manzan Allah ya hau kan dutsen nan na Safa, sai yana kira. Suwa ya kira? Ya Bani Fihir, ya kira kabilar Bani Fihir. Ya Bani Adi, ya kira kabilar Bani Adi. Wato yana kiran kabilu kabilu, libuduni Quraishin, kabilu kabilun Larabawa. Kaman a Hausance a ce ya ku Kanawa, ya ku zage zagi, ya ku, wato a dinga kiran mutane kabilu daban-daban daban, waɗanda suke dukansu in ka haɗa su Hausawa ne, amma kowanne da me, da harshensa, da lahajarsa, da bayanin da yake yi suke fahimtar juna. To sai manzan Allah ya kira su daki-daki. Faja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan. Sai ya sanya kowane gida, idan shugaban gidan ba zai iya zuwa wajen kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya tura wani ya ce je ka wakilce mu ka ji me Muhammadul Amin ya zo da shi. Duk abin da ake nan da ba sani ba, to yanzu ne za a bayyana musu. Don haka liyan zura alkhabar, don ya je ya jiyo labarin, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun zamanin jahiliya suna girmama shi. Mun dai karanta mun ji yadda suka girmama shi saboda gaskiyar shi da riƙon amanansa da tausayin shi da taimakon waɗanda yake su gajiyayyu da duk abin da yake yana yi. Saboda haka zai wahalan gaske har ya hau kan dutse, kamar yanzu a ce mutum ya ɗauki lasfika a saka ko ina, ya zo ya kira ya ce ya jama'a kaza ku zo, ya mutanen anguwan Rimi ku taho, mutanen anguwan Sarki ku tattaru, mutanen Badarawa ku zo, anguwan Kanawa ku zo, ko ina za ce kai wannan akwai babban al'amari, gashi ana ta kiran mutane. To wanda ba zai je ba sai ya ce to wane je kaka jiyo mana me ke faruwa. Faja Abu Lahab, ɗaya daga cikin ammin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahabi bin Abdul Muttalib, wa yake ga mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga amminsa ne. Ina ne muka ce? Faja Abu Lahabin bin Abdul Muttalib Quraishan, faqala alaihi salatu wasalam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an taghira alaikum akuntum musaddiqiyya. Bayan sun haɗu gaba ɗaya yana kan dutse, ya ce ya ku al'ummata, ya ku jama'ar wannan gari, a yanzu ɗin nan da muke a yanzu ba ku ganin idan na ba ku labari cewa akwai dawaki da ake yaƙi da su, sun zo suna nan a bayan duwatsun nan na Maka, sun laɓe, za su kawo mana hari, gashi mu muna nan gurin. Idan na baku labari akwai mayaƙa A bayan dutsen nan suna hawaye akan dawakinsu, za ku gazgata ne ko ba za ku gazgata ni ba? Wannan tambayar da ya musu kenan. Me amsar da suka ce? Ƙalu na'am, dukkansu ba wanda ya saba, dukkaninsu suka ce haka ne, za mu gazgata ka. Domin sai suka ce me? Ma jarabna alaika kadhiban, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba tun da kake, tun kana ƙarami. Wanda suka girme shi a gabanmu aka haife ka, aka haife ka, ka girma, sa'annin shi da tsarekun shi sun sani, dukkansu suka yi ittifaki cewa ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. To yau dan me zaka mana ƙarya yanzu? Mun yadda. Faqal, nan zai isar da saƙo, fasda bima tu'mar kenan. Fa inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. To fa yanzu ya fara gaya musu cewa shi manzon Allah ne, ni mai gargaɗi ne gare ku domin azaba mai tsanani tana zuwa, ita ce azaba da ta zo ranar tashin alkiyama. So na zo muku gargaɗi, in gaya muku abin da Allah baya so, in gaya muku da abin da Allah yake so, in gaya muku wanda ya saba wa Allah zai shiga wuta, zai shiga wutar jahannama, ba zai fita ba har abada. Wanda ya bi dokokin Allah, Allah zai sa shi aljanna da ni'ima, zai dawwama a cikinta har abada. Wannan shine saƙo wanda nake ɗauke da shi. Tunda dai in na ce muku akwai mayaƙa a bayan dutsen nan sun ɓuya, ba za su zo su yaƙe ku, kun yadda gaskiya ne, to duk abin da ya fito a bakina gaskiya ne, ya kamata ku yadda da shi. So ni manzo ne na Allah, Allah ya turo ni wurinku domin in gaya muku abin da yake so, in gaya muku abin da baya so, in gaya muku abin da ya tanada na ni'ima da kuma abin da ya tanada na gargaɗi da tsawatarwa na wuta ga wanda ya saba. To, faƙala Abu Lahabin, baffan sannan Abu Lahab sai ya ce tabban, sai ya ce tabban laka alihaza jama'atana. A Hausance kenan, mai ce Allah wadaranka, yanzu dan wannan ka tara mu? Zagi ne ko ba zagi ba? Subhanallahi. Shine farkon wanda ya kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma kun manta, kar ku manta a can baya lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi saboda murnan aihuwar shi, har me yayi? Wa zai iya tunawa? Karatun ya daɗe ko? Har baiwa ya bayar saboda murnan haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kuma ya zama shine babban farkon abokin gabansa, abokin gaban da'awarsa. To ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah madaukin sarki dama ya ce ka je ka bayyana wannan da'awar, ka ƙyale mu da shauran abubuwan. So mai da'awa baya fushi a karan kanshi. Idan ka je kana da'awa ba a fahimce ka ba, so baka fushi. Wani zai zage ka, wani zai dake ka, wani zai gaya maka maganganu wanda bai san ka ba, zai faɗi maganganun banza a kanka. So kai da'awa kake, kana da manufar da kake so ka cimma. Idan ka zauna kana faɗa da shi, wala ba za ka cimma komai ba. Kamar ɗan ƙwallo ne, a cikin an ƙwallo akwai wanda suke su tsokana ne, su je su ciki kafan wanda bol take hannun shi. In ya tsaya zai faɗa, ai bol ɗin za ta rabu da shi ko? Yanzu za a ƙwace bol ɗin a tafi da ita. Don haka shi yana da target ɗin shi da yake so ya cimma. Da haka ko an caki kafarsa baya kulawa da wanda ya caki kafan nasa, har sai ya yi ƙoƙari ya ba da ƙwallon ga wani, sannan in zai ma yi magana sai ya wayo kuma ya surutun da zai yi. To haka mai da'awa ya kamata ya zama. A lokacin da kake da saƙon da kake isar, wani zai zo ya maka shamaki tsakaninka da saƙon, ya hana ka isar da saƙon. In ka zauna kana faɗa, to shikenan ya ci nasara. Haka idan kana ɗauke da kuɗi a aljihunka ka shiga turmitsitsi, wani zai zo ya bangaje ka, dan sun san da tare da kuɗi a kuɗinka. Da ka tsaya kana faɗa, sai wannan ya zo ya riƙe ka, wannan ya zo ya riƙe ka, sun lalube kuɗin an sake ka, sai a ƙyale ka. Kana hayaniya da wancan, duk wanda ya ɗauki kuɗin ya riga ya tafi abin shi.
Sai an gama ya ka saba aljihun ka ji babu komai. Kai ka jawo kanka. Da yana bangazan ka nan ka ce iya haƙuri, masha Allah, ka wuce abinka, bayan da zai da kai. Amma ka tsaya kana faɗa, to duk wanda yake so ya cimma burinsa baya faɗa da wani abokin faɗa, sai ya kauce ya rabu da shi, ya ci gaba da abubuwan da yake a gaba, har in ka kai inda kake so kai, to in ya so ya ka tsaya a lokacin ka bi kadin abin da ya kamata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan an nuna mana ya ce wani abu da Abu Talib ya zage shi? Bai ce komai ba, ba amsa. Fa anzalallahu fi sha'anihi, ku duba wani ikon Allah, take sai Allah ya saukar da abin da yake saukar akan sha'anin Abu Lahabin. Faƙala tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zatal hab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Sura sukutun da guda tun daga farkon ta har ƙarshen ta akan Abu Lahab ta sauka da matarsa. Allah ya tsine masa albarka, ya zage shi. A nan akwai wani abin dariya da ya taɓa faruwa. Malami irin namu, malamai na ƙur'ani, ya je ƙasar Larabawa, ya haddace ƙur'ani, ya yi komai, yana da ƙira'a. Sai aka ba shi karantarwa, sai aka ba shi ya karantar da yaro ɗan Larabawa. Sai yana karantar da shi irin karantarwar da ake wa yaranmu. Sai ya ce wa yaron ya ce tabbat ya da. Na ce aka ke karantarwa tabbat ya da, sannan ya ce abi lahabi ko? Yaron ya ce tabbat ya da, sai yaron ya ce tabbat ya da ni. Ya ce a'a, tabbat ya da, sai yaron ya ce tabbat ya da ni. Saboda yaron balarabe ne, ya san mai larabci, babu maganan tabar ya da a yi shiru. Sai da aka ce mishi, aka koya mishi, ka gaya mishi ayar gaba ɗaya, ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba. Sai yaron ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba, domin idafa ne. In ka ce tabbat ya da kai shiru, ba wani ma'ana. Amma tabbat ya da ni, to kaga wannan ya cika ma'ana. Amma tabbat ya da abi lahabin, an raba mishi abi lahabin, hannayen Abu Lahabi sun hallaka. Idan aka ce hannayensa sun hallaka, me ake nufi? Shi ma ya hallaka gaba ɗaya, domin duk inda aka sa za a maka azaba a jikinka, to kai ake wa azaban. A ce ai bari ba komai, hannunka shi ya yi sata, bari a yanke hannun. Idan aka yanke hannun, waye aka wa azaba? Shi dai, shi aka wa azaba, ni kan ba mun ba. To ya ce Abu Lahab ya hannayen shi sun hallaka, shi ma ya hallaka. Dukiyarsa da abin da ya tara duka ba za su tsinana mishi komai ba. Zai zo ranar tashin kiyama ya ce ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Sai Allah ya ce khuzu fa gullu, summa aljahima sallu, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Wannan ranan sannan Allah ya ce sayasla naran zatal hab. Wallahi sai da Allah ya rantsuwa da sannu zai shiga wuta, naran zai shiga wuta wacce take tana gunji, tana ruruwa, harshenta yana taɓo duk inda ake zato da inda ba a zato. A nan Allah ya yanke wa ma Abu Lahabi hukuncin me? Shi ɗan wuta ne tun ran gini, tun ran zane, tun ranar da yawan nan aka yanke mishi, shikenan, kai ɗan wuta ne kawai, za ka shiga wuta. Ku duba mu'ujiza ta Alƙur'ani ko? Abu Lahabi ya musulunta? Bai musulunta ba. Bayan da masu hankali ba su yi ba su lallaba don Abu Lahabi ya musulunta, don su ce to Alƙur'ani ya yi ƙarya kenan, domin ya ce shi ɗan wuta ne, gashi ya musulunta, ko musulmi ba zai shiga wuta ba. Amma bai musulunta ba, haka ya mutu. Kuma Abu Lahabi wane ne? Wan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai kuma awa yanzu ka ce kai kana da dangantaka da manzan Allah, dan dangantakanka da shi ba za ka shiga wuta ba. Akwai wanda zai wannan? Shirme ne idan mutum ya wannan. Dangantakarka da Allah ne. Idan dangantaka ta yi kyau da Allah maɗaukin sarki, to.
To shikenan ta yi kyau da manzan Allah sallallahu alaihi. Idan ba ta yi kyau da Allah ba, ko manzan ne ya haife ka, wallahi wuta zaka tafi. Annabi Nuhu bai haifi ɗansa ba, ɗan bai tafi wuta ba, ya tafi wuta. Annabi Ibrahim ba ga babansa ba, ya tafi wuta. So duk wani dangantaka idan ba dangantaka ce ta alaƙa tsakanin ibada da Ubangiji ba, ba za ta maka amfani ba. Za ku ji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi zai bayyana nan gaba. Don haka dukiya da abin da mutum yake tsururinsa da wani sharaf da ɗaukaka ba zai amfani mutum a wajen Allah ba. Dukiya a nan ka same ta, a nan za ka batta. Ɗaukaka a nan ka samu, a nan za ka batta. Duk ɗaukakanka, duk mulkinka, daga ran da ka mutu an daina kiran kama da sunanka kenan. Gawa za a fara she maka. Mutum yana mutuwa sunanka ma ana kyaman faɗa. Ko Malam Ibrahim, in ka mutu ba za a ce Malam Ibrahim Kurfeji ba, sai dai a ce ku ɗauko mana gawan nan. Ko ba ka ba ne? Muhammad Suleiman yana muku limanci, da na mutu ba za a ce ku kawo mana liman ba, ko saka yawa ma ba za ku yi ba, ku miƙo mana gawan nan, na zama gawa. So ina dukiyar, ina mulkin, ina ɗaukakan? Kenan aikin banza ne. Mai hankali ya san cewa wannan ba al'amari ne da zai ba wa kanshi wahala a kanshi ba. Wamra'atuhu hammalatul hatab, matarsa wanda take ɗaukan itace. Hammalatul hatab sun ce tana ɗiban kirare, tana zuwa tana zubawa ƙayoyi a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce domin ya zo ya taka ya cutu. Ku duba mutumin da ake son shi fa, so wanda yake ba iyaka, sun sa mishi al'amin kawai saboda ya ce shi manzan Allah ne. Yau ga ƙiyayya ta fito a fili. Wannan ya nuna muku cewa daga cikin mutanen da kake tare da shi, kake tare da su, akwai mutumin da idan kana zaune da kai da shi ko yana sama da kai, to zai tausaya maka, zai kuma rarrashinka, zai taimake ka, zai maka duk abin da zai maka. Da ka zo kun fara kunnen doki da shi, sai kuma ya fara hasadarka. Balantana ya ga kuma ka zo ka ɗara shi, wayyo, shikenan kuma gaba da tsakaninka da shi, ka rasa me dalilin da yasa ya tsane ka, wanda da yana kyautata maka amma yanzu kuma shi yake maka sharri, shi yake maka hasada, shi yake maka kaza. Me ya jawo? Saboda ka wuce shi, ka wuce shi. Duka rayuwar mu haka take. To dole mutum ya kiyaye, ba kowanne ne da yake kusa da kai ne yake kaunanka sosai ba. Ya ishe ku dai kusan cewa ikhwatu Yusuf ko yan uwan Annabi Yusuf, ƙarshen kusantaka kenan, amma ga yadda suka dinga mishi hasada, suka dinga mishi hasada. Kuma wannan shine Bahaushe yake cewa mai hasada ga mai rabo taki ne. Wannan abin da aka mishi sai zaman sa alheri. Dan da ba mashi haka ba, da zai rabu da babansa? In bai rabu da babansa ba, zai je Masa, zai je Misra? In bai je Misra ba, zai haɗu da minista na tattalin arziki da noma da tsare-tsare da fulanin? Ba zai haɗu da shi ba. Bai haɗu da shi ba, matarsa ba za ta iya masa shari ba, zai je kurkuku? Ba zai je kurkuku ba. A wannan lokaci kuma sarki zai mafarki, ba za a iya sanin waye zai faɗi wannan abin nan ba. Sannan ba zai iya samu har ya fito, sarki ya zo ya ɗora shi akan wannan mukamin har ya zama shine number one. Sarki ma kawai yana bin shi ne. Fir'aunan wannan zamani ba shi ya mulki ba, Annabi Yusuf kawai shi ya mulkin Misira, don sai abin da ya faɗa, sai abin da ya tsara, sai abin da aka yi. To kaga ashe wani lokaci wani sharrin alkhairi yake kawowa, amma mutane ba su sani ba. Saboda haka wannan baiwar Allah fiji da hablum min Masad ta kasance tana tafiya, tana zuwa gulma, ta je gidan duk inda matattaran mata yake, in ta je ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya sa da ita da shi mijinta yan wuta ne, wutar jahannama za su dawwama a ciki ba fita har abadar abadina. Wal qasdu min hablil hatab al mashi bin namima. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi na cewa tana ɗaukan itace Iraren shauransu shine tana tafiya ne wajen annamimanci da gulma da haɗa wuri. Li'annaha kanat taqulu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, ala rasulillahi al-akadhib, tana zuwa tana ƙarya ga manzon Allah fi nawadin nisa, a kulob kulob da matattara na mata. Har yanzu kuma zaka samu, zaka ga matar malami mai wa'azi tana zuwa yana wa'azi, tana zuwa tana warware wa'azinsa, ko ‘ya'yansa daga cikin ‘ya'yansa yana wa'azi suna zuwa suna warware wa'azinsa. Za a samu wannan. Summa nazala alaihi, bayan an ce ya tashi ya bayyana komai, so sai aka saukar mishi da wannan wa anzir ashiratakal aqrabin, wa anzir ashiratakal aqrabin, tashi ka gargaɗi danginka na kusa. Me yasa aka ce ya fara da dangin shi na kusa? Kenan duk mai wa'azi in zai iya, ya iya ƙoƙarin shi ya ga cewa da uwarsa da ubansa da kakansa da kakarsa da yayyansa da ƙannansa da danginsa ya fara kiransu, ya fara gaya musu gaskiya, su yadda da da'awarsa. Domin yadda da da'awar da za su yi, su za su zama mishi sanadi, su za su zo su zama mishi garkuwa, su za su dinga kare shi daga abubuwan da zai taso. Kuma idan suka yadda, in ba su yadda ba, ta wurinsu za a zo a cutar da shi. In ba su yadda da da'awarsa ba, ta wurinsu za a bullo a zo a cutar da shi. Kuma duk abin da suka faɗa a kan shi mutane za su yadda, domin shi jininsu ne, su jinin shi ne. Ya ce ai su suka fi kowa sanin halin shi. Shine Allah ya ce to ka je ka gargaɗi ‘yan uwanka na kusa, wahum Banu Hashim. Na kusa wanda suka fi kowa su ne Banu Hashim, domin shi ya fito daga cikin Banu Hashim ne. Wa Banu Muttalib, da Banu Muttalib, wa Banu Naufal, wa Banu Abdul Shams, aula da Abdul Manaf. Duka wayannan gida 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 din dangi ne. Ku kaman gidan sarauta ne, kaman gidan sarauta ne. Dan kaga 'ya'yan sarakuna suna rikici, kar ka sa bakin ka, ƙyale su, tushen su ɗaya ne. Dan zaka samu wannan yana auren yar wannan, wannan yana auren yar wannan, wannan yana auren, duk tushen su ɗaya ne. Amma sarauta ƙwaya ɗaya ce, kowanne ɗaki yana so shi ɗakin su ya zo samu. Kaman a ce ne da arziki a garin waɗansu, ba gara a garinmu ba. Yanzu 'yan Afirka murna suke yi, suna cewa Dangote, Dangote, Dangote a Afirka yake. Haka ne? Mu kuma muna cewa 'yan West Africa suna cewa ai a West Africa yake. A West Africa, mu kuma muna cewa a Najeriya yake. Muna alfahari Dangote ai ɗan Najeriya ne. Kanawa kuma suna cewa ai ba Kano ne. Haka ne ko? To a cikin gidan nasu, a ɗakin su kuma kowane yana ganin ai mu ɗan ɗakin mu ne, ba ɗan ɗaki. Ko da fa an haihu wannan da wannan ya ce ai ba ɗan ɗakin kuma ne, ɗan ɗakin mu ne. So da arziki a garin wasu gara a garin ku, da a garin ku kuma gara a layin ku, da a layin ku gara a gidanku, a gidanku gara a ɗakin ku, da a ɗakin ku gara a hannunka. Ko ba ka ba ne? Kai ka zama cewa kai ne kake da shi ɗin. To nan ne kuma hasaran take tasowa. Sai ga mutum uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma kuma ba a ga maciji, ba komai ba saboda hasada. Wane ya samu mukami kaza, wane ya zama janaral na soja, shikenan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya amma ana masa hasada. Wane ya zama IG na police, wane ya zama controller general na kaza, wane ya zama hamshakin mai kuɗi, wane ya zama hamshakin malami. Ya ga ce kai shi bai san komai ba, hayaniya kawai yake yi. Duka wannan hasada ce. Wanda ya karanci tarihi ba zai damu da wannan ba. Saboda haka an fara, ya fara kiransu, sai Allah ya ce waqfid janahaka liman taba'aka minal mu'minin. Ka tausasa, ka ji tausayin waɗanda suka kasance muminai ne. Wani idan ya karanci wannan ayar ya ga yadda Allah yake koyar da manzan Allah sassarma yadda zai mu'amala da mabiyansa, sai ce to yaya aka yi mu yanzu da malumanmu da shugabanninmu gaba ɗaya mu'amalarsu ba irin wannan mu'amalar ba? Saboda wannan ana nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini sawa'un mai arziki ne ko talaka, Mai rauni ne ko mai ƙarfi, kowane iri ne, manzan Allah ya tausasa mishi. Shi sa idan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka haɗu, kowa ji yake yi manzan Allah shi ya fi so. Kowa ji yake yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi ƙauna. Har wata rana wani daga cikin sahabbai da ya ga yadda manzan Allah yake girmama shi, yake azzama shi, yake fankama al'amarin shi, sai wannan abin ya ɗauke shi, sai cika ya kamata fa a nuna mutanen duniya cewa fa duk sabon nan ni annabi yake so. Ba kam kawai tashi ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulullah, yana huɗu ba, wai a duniyan nan wa ka fi so ne? Sai ya ce Aisha. Ya ce a cikin mata kenan, kuma matarsa ce wannan, ai ba matsala. Ya ce a cikin maza nake tambaya. Sai ya ce babanta Abubakar kenan. Ya duba, ya duba, ya duba, ya ce kai, sai na Abubakar fa ya yi gwagwarmaya, shine farkon wanda ya imani, ya ba da dukiya shi. Ya ce ai ba komai. Ya ce bayan shi fa? Sai ya ce sai Umar. A da ya fara lissafa ya ji gaba ɗaya, sai ya ce kai, garan yi shuru, kana zuwa lissafa sabon ma gaba ɗaya ni ban shigo ciki ba. So haka ake so shugaba ya zauna da wanda suke, duk wanda yake tare da shi ya dinga jin cewa wane yana ƙauna ta fiye da kowa. Mu'amala yake da mutane domin ya san halin kowanne, yana karanta ɗabi'ar kowanne. Manzan Allah shi kaɗai zai iya gaya maka wane shine afradukum Zaidu. Nace wanda ya fi ku sanin rabon gado shine Zaidu, wanda ya fi ku sanin fiqihu shine wane, wanda ya fi ku sanin tafsirin Qur'ani shine Abdullahi bin Abbas, wanda ya fi ku amana shine wane. Ya san dukkan kowanne, zai ɗauke shi ya bashi me, ya bashi mukamin da ya dace da shi, domin ya karance su, ya san halayensu. Mu ko yanzu mulkin ana bayarwa ne, wane ne ya taimaka min muka ci zaɓe, ko da diskin diriɗi ne za a ɗauke shi a bashi. Za a ɗauki manomi a bashi minista na health, minista na kiwon lafiya. Zai kashe mutane kenan, shi da ya saba girbe ciyayi. So haka ya kamata duka wannan ya zama cewa darasi ne muna samu, ana koyar da mu ne don mu zama mun ɗauka mun yi amfani da shi. Fa in a sauka, idan su ‘yan uwanka danginka suka me, suka ƙi, suka saba maka, wanda suka ƙi, suka ƙi yadda da abin da kake faɗa, faƙul inni bari'un mimma ta'malun. To ka gaya musu ba kai ba su. So maganan ma ni ɗan dangin wane ne, ni sharifi ne, ni kaza ne, duk ba taso ba. Kana so ka zama sharifi? Eh, to bi Allah da manzansa kawai, bi dokokin Allah da manzansa, wallahi wuta ba ta taɓa ka ba, ka zama sharifi kenan. Amma a nan duniya don wuta bata kona ka ba shirme ne. Makera ma suna da magani, in sun shafa a hannu wani ganye sai su ɗauki wuta, ko ba ka ba ne? Kana gani suna da shi. Saboda haka wutar lahira ba wanda ba zai shige ta ba sai wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi dokokin Allah. Wa in minkum illa waridaha, illa waridaha. Fa jama'ahum alaihi salatu wassalam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara waɗannan dangin nashi, wa qala lahum, ya gaya musu magana mai mahimmanci wanda ya kamata mu koye ta. Innar ra'ida la yakzubu ahlahu. Wallahi law kadhabtu nasa, law kadhabtu nasa jami'an ma kadhabtukum. Shugaba jagora baya wa al'ummansa ƙarya. Ba dalilin da shugaba yana gwamna ya zo ya muku ƙarya, ba dalilin da shugaban ƙasa zai muku ƙarya, ba dalilin da ciyaman na local government zai tara ku ya muku ƙarya, babu dalilin wannan. Saboda haka shugaba baya ƙarya, baya ƙarya ga mutanensa. Manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, da zan wa mutane gaba ɗaya na duniya ƙarya, ku ba zan muku ƙarya ba. Inda zai yi kuma ba zai yin ba, bai yin ba kuma ba zai yi ba. Walau garartun nasa jami'an ma garartukum, da zan ruɗi mutanen duniya gaba ɗaya musu walawala, to ku wallahi ba zan muku ba, kun fi ƙarfin muku, don ku dangina ne, so ba zan yaudare ku ba. Wallahi alladhi, wallahi alladhi la ilaha illa hu, na rantse da ubangijin da bai wanda ya cancanci a bauta, ba wanda za a bauta da gaskiya sai shi. Inni la rasulullahi ilaikum khassa, lalle ni manzo ne na Allah da ya Allah ya aiko ni musamman ga ku ƴan uwana dangina.
Musamman ga ku ‘yan uwana dangina, wa ilan nasi kafa, ga kuma dukkan mutane, da baƙinsu da farinsu da jansu da koransu da kowane iri, ni manzo ne na Allah. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, haka Allah ya faɗa cikin Suratul A'raf. Ni manzan Allah ne gaba ɗaya gare ku, amma manzancin shi farko ga mutanen gidansu, danginsa, sannan ko ta zo ta mamaye gaba ɗaya da mutane da aljanu duka, manzan Allah an turo shi gare su sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na rantse da Allah, la tu'minan la tamutunna kama tanamun. Wallahi na rantse da Allah za ku mutu kamar yadda kuke bacci, kamar yadda kowa yake bacci, haka kowa zai mutu. Jiya na bacci ne wani mafarki, na sha wahala a mafarkin, aka shaƙe ni, ne na yi ihu ma wai mutane su kawo min gudunmawa, wallahi na kasa, na rasa yadda zan yi. Sai na tuna wata dakto tana bayanin cewa ka san da mun irin wannan ya ce dannau ya zo ya danne ka, ko jahilci ba abin da baya kawo mutane. Waye dannau? Bana kwanciya sai da alwala, sai na yi azkarin bacci, wani dannau ne zai zo? Sai dai ni in danne shi. Amma tana bayanin cewa idan mutum ya yi bacci, kamar yadda Allah ya ce mana in kai bacci ana zare ranka ne, haka take cewa idan kai bacci akwai na'ura a jikinka sai a zare ta. Ita tana magana ne akan likitanci. Saboda a lokacin da ka farka, kana farkawa, idan ba a riga an dawo da wannan na'uran ta dawo kwakwalwanka ta gaya maka cewa ka tashi ba, yanzu hankalinka ya zo jikinka ba, ka farka, to ba za ka iya komai ba kuma, saboda ainihin abubuwan da za su dawo maka da kayan jikinka ba su dawo, bai dawo ba tukun. To sai ka ji an danne ka, ka ji numfashi da kyar, ka ji menene, sai lokacin da wannan abin ya dawo kwakwalwarka ya gaya mata cewa to wannan fa ya tashi daga baccin, to sai kuma ka tashi. Shi kuma wajen Allah ya ce mana idan lokacin yayi kawai in za a da maka da ranka sai a da da shi, in ba za a da shi ba shi kenan sai ta wuce daga can, daga bacci kawai sai dai ga ganka a cikin kabari. So shine manzan Allah ya ce wallahi za ku mutu kamar yadda kuke me, kamar yadda kuke bacci. Wala tub'asunna kama tastayqizun, kuma wallahi za a tada ku kamar yadda kuke farka daga bacci. Ya ishe mu Ashabul Kahfi, bacci suka yi na shekara 300 da watanni, ko shekara 309 a lissafin watan sama, shekara 300 daidai a lissafin rana. Da haka wanda suke lissafin da shekarunsu, idan ka shekara 60 a lissafin rana, to sai ka ƙara wata 3. In ka shekara 100, in ka shekara 100 a lissafin wannan miladiya da muke yi, to ka shekara 103 kenan, an ga shekara 101 za ka ƙara shekara 1. In ka shekara 300 za ka shekara, ka ƙara shekara 103 kenan, dan tattara ne. Wazdadu wa makasu fi kafihim salasami'atu sinin wazdadu tis'a. Duk shekara 100 kana da ƙarin shekara 3. Duk shekara 100 kana da ƙarin shekara 100, kana ƙarin shekara 3. Saboda haka ku daina rage shekarunku, bai da wani amfani. Ka faɗi shekarunka kawai yadda suke, in ma baka faɗa ba duniya za ta zo ta faɗa maka. Sai ka je ka faɗi shekarun, ka ce shekaranka 20 ne, sai wani ya kalle ka ce kai shekaranka 40 ne, ya ƙara maka 20. Shekaru ba a ɓoye su, duk yadda ka yi mutane in ka faɗe su ma mutane ba su yadda ba. Da ka ce shekarunka ko dai a ƙara maka ko kuma a rage maka. So ala kulli halin, manzon Allah ya ce za ku tashi, za a tada ku kamar yadda kuke tashi daga bacci. To matsalar ba a nan ba ne. Wala tuhasibanna bima ta'malun, matsalar kenan, kuma za a muku hisabi ga abin da ku aikata. Zuwan ka masallacin nan sai a maka hisabi. Ka zo masallaci sallah ko ka zo ka saurari karatu, wallahi sai a maka hisabi akan shi. To ina kuma idan ka je gidan giya, gidan caca, wajen kashe mutane, wajen zamba, wajen kaza, wajen kaza, ka je kafarka da Allah ya maka dan ka je masallaci, ka je kana ta rawa da ita. To ba wai in an yi hisabin shi kenan ba.
Wala tajzauna bil ihsani ihsanan wa bis su'i su'a. Za a sakan ya muku, wanda ya abin kirki a bashi abin kirki, aljanna kenan. Wanda ya munana a munana mishi, ya shiga wutar jahannama, Allah kiyashe mu. Wa innaha la jannatun abadan aw narun abada. Gida biyu ne, ba na ukun shi. A lahira gida biyu ne, ba gida na uku. In aljanna aljanna, in wuta wuta. In dai an gama aka yi tashin kiyama, to shi kenan kawai, dan aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta. Ko da wanda zai firzina a wuta, idan ya yi firzinansa ya gama, in dan aljanna ne, ƙarshen shi ina ne? Aljanna zai shiga, kuma ya shiga ba fita. Daga ranar da aka ce to ku 'yan aljanna khuludan la khuruja fihi, su ma 'yan wuta khuludan la khuruja fihi, to an gama kenan. Duk wani wanda zai fita daga wuta ya shiga aljanna an fidda shi. A lokacin ne kafirai za su ɗanɗana kuɗarsu. Allah ka raba mu da kafirci. So na ga lokaci yana hararan mu, ko za mu dasa aya a nan? Mun dai tsaya akan gaba inda manzan Allah sallallahu alaihi ya gaya al'ummarsa gaba ɗaya shi manzo ne na Allah, maganan ɓoye-ɓoye ya wuce, kuma an gaya mishi ya tara dangin shi na kusa. Za mu zo mun karanta a cikin Kitabut Tauhid ko a Fathul Majid yadda manzan Allah sallallahu alaihi ya kirawo dukkan dangin shi ɗaiɗaiku, har Fatima, ya Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'iti. Abin da yake da shi kenan, tambaye ni duk abin da ke so daga cikin dukiyar da na mallaka, wala uguni anki anillahi shay'a. Amma dangane da Ubangiji ba zan iya miki komai ba, ki ceci kanki, ki tsira da kanki. To ina kuma wani wanda zai zo ya ce wani ne zai cetar da shi? Ai ma shakiyanci ne wani ya ce zai saka aljihu riga. Ina rigar take ma? Kowa fa tsirara zai tashi, in banda Annabi Ibrahim da shuhada'u da suka Allah ya karɓi shahadarsu, su ne su tashi da riguna, amma kowa tsirara da tashi haihuwar mahaifiyarsa. To wallahi kar mu ɗauki addinin Allah wasa, kada wani ya yaudare mu. Sallan nan in baka yi ta yadda Allah ya ce ka yi ta ba, yadda manzon Allah ya koya maka, sallu kama ra'aytumuni usalli, to matsala ne. Sai kai ka gama Allah ya tambaya, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. An ajiye annabi a wurin, sallarka an gama hisabinta, abin da za a tambaye shi, haka kace, haka koya mishi, ko dai eh ne ko a'a. Azuminka, zakkarka, birrul walidaini, duk abin da ka sani na arziki ma sai an tambaya an ce hakan aka ce a yi. To ina kuma wanda zai kirkiro wani abu ya dora wanda ba a ce a yi ba? Haka manzon Allah zai ce ba haka, ban ce a yi ba, ban san wannan abin da yi ba. To daga nan ko mutum ya shiga uku. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin abubuwa. A cikin minti 2 da suka rage, ko akwai mai tambaya? Na'am. Ban ji ba. Wannan ba darasin mu ba ne. Wankan janaba, samu malamin anguwanku, ka gane? Ka same shi ka ce, malam, ina so a nuna min yadda ake wankan janaba. Karatu ne wanda za ka yi sosai a nuna maka. Yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabai, yana duk abin da yake ya kamata. Amma yanzu wannan a cikin wannan karatun nake fifita wanda zai tambaya ya tambaya akan wannan. Na'am, na'am.
A wajen karatu ne game da aure ko na je.
Eh, gaskiya ne. Ina so karatun da muka yi ana bi, don nan ba filin fatawa ba ce, fili ne na karatu, kuma akwai littafin a hannu. Yawwa, mutum yana da tambaya a cikin abin da muka faɗa, shi za mu ba aulawiya. Idan mutum yana da tambaya wajen wannan, akwai malamai masu amsa fatawoyi, sai mutum ya rubuta musu ya aika musu da shi. Amma abin da na yi shi za a tambaye ni. Na'am.
Wannan ni abin da ban ba da mamaki akan Abi Lahab.
Eh.
Irin wannan hali kuma sai samu shaida cewa baya ƙarya.
Wane ne?
Abi Lahab, Abi Lahab.
Abu Lahabi ba ya ƙarya, shi ne makarancin duk duniya kuwa.
Ina ga sai an sake mai bayani lokacin da ma jarabna alaikal kadhiba ya ɗauka Abi Lahab.
A'a, ai abin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine da ya ce yau idan na baku labari a bayan masallacin nan akwai waɗansu sun laɓe za su kawo hari, Yana tambayan su ne gaba ɗaya Larabawa, za ku yadda da ni, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba, ai manzon Allah ake magana, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba tun da kake. Kowa ya yi magana kamar yadda za ku ji, kowa ya yi magana mai kyau banda Abu Lahabi. Shi kaɗai ya ce don wannan ka tara mu, kai sa kare kawai ka tara mu saboda haka. Ya zage shi, Allah ya mayar mashi da martani. Ko yanzu kuma mutum ya zage ka yi shiru, Allah ne zai rama maka. Na'am, na'am, musulma salam.
Malam, kamar yadda kai magana na masu mulki, kamar wani ɗan uwanka da sauransu haka. To ɗan uwanka shi ba mutumin kirki ba, ka ƙi yadda a yi abu da kai ko kuma kai failing, kai laifi.
Ban gane ba.
Irin ɗan uwanka yana neman mulki, shi ɗan uwanka ne amma halin shi bai da kyau.
Eh. Eh.
Sai ka ƙi yadda ka goyi bayan shi, kana gaya wa mutane wannan fa halin shi bai da kyau.
Eh.
Sai kuma ya zo ya zama muku problem a gida.
Ya dangana ai abin da muka faɗa. Shi musulmi ko da yaushe abin da yake tambaya akai shine idan mutum akwai yana da ɗan uwa, kuma ɗan uwan nan yana neman mulki, kuma shi ya san wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, in ya samu mulkin nan zai taka kowa, ba abin da zai yi, sai ya ƙiya mara masa baya. To wannan kuma zai kawo masa matsala a cikin danginsa, haka ne da yan uwa ce ai yana mashi hasada ne da shauransu. A wannan yana cikin babin adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka ko da dan uwanka ne ko wane ne shi, ka tabbatar ba zai wa mutane adalci ba, wannan ba bai cikin babin hasada, yana cikin babin nasiha. Amma Allah kawai shi ya barwa kanshi sani, shin da gaske ne hakan ko ba da gaske ba ne, Allah shi ya barwa kanshi sani. Idan mutum yana da dan uwan shi, kuma dan uwan ya tabbatar ba mutumin kirki ba ne, in ya hau mulkin nan ba za a ji daɗi ba, yana daidai da mutum ya zo ya ce maka wane yana neman yata, don Allah yaya in bashi, ko ka san wani abu dangane da shi. Kaga nan zaka faɗa ai, zaka faɗa abin da ka sani, mutumin kirki ne ba mutumin kirki ba ne, duk zaka yi bayani. Saboda haka sai kai me, sai ka faɗa mutane hakikanin abin da ka sani. Eh, ba shakka akwai ƙwazo wajen neman kuɗi, yana da ƙwazo, yana komai, amma fa matar shi da ya saka fa abinci ne babu. In yarka za ta zo sai ka zo mata da abinci, zahiri ne. Ko kuma gaskiya zai bata abinci komai da komai, amma fa da ta yi magana zai kumbura mata fuskarta da naushi, akwai zafin hannu, akwai duka. Ko kuma a'a, shi mutumin kirki ne, salihi ne, zai ka abinci zai ka, amma fa gaskiyar magana manemin mata ne, yawwa, ko mashayin giya ne, kullum sai ya yi marisa. To kaga wannan bayani ne wanda yake ba hasada ba ne, ba kaza ba ne. Wannan akan kowa zaka iya yi. Mutumin kirki ne, salihi ne, ba mu taɓa sanin shi da wani abu ba. In zaka ɗauki yarka ka bashi, ka bashi. Amma shauran abubuwan kuma Allah shi ya baro kanshi sani, ba mu san menene a ɓoye ba. Amma in mutum ya aure, a za a iya hukunci da auren da ya yi, yana iya riƙe matar shi ko ba iya riƙewa. In mai sake ne za an sani mai sake sake ne. Wannan misali kenan. Haka kasuwanci, wane ne yana so za mu haɗa business da shi, akwai kasuwanci kaza da kaza. Eh, gaskiya ne, yana da ƙwazo, in kun haɗa za a yi, amma fa ƙarshe ina tabbatar maka kamfanin nan sai ya zama nashi, ƙwace maka zai yi, domin sun yi da wani haka yi, sun yi da wani haka yi, sun yi da wani haka. Ko kuma idan aka yi kuɗin, in aka haɗa kasuwancin, to cutar ka zai ta yi, domin ni ya cuce ni, ko kuma shi wane ya cuce shi, ya cuci wane, ya cuci wane. Kuma an yi gaskiya, alhamdulillahi, ba mu taɓa samun wani abu ba. Sun yi da wane, wallahi wane ya ji daɗi, sun yi da wane, wane ya ji daɗi. So ko nawa za ka kashe tare da shi, ku je ku yi business ɗin ku, ba mu matsala. Wannan yana cikin babin shaida, amana ce za a yi, bai cikin giba, bai cikin kuma hasara, bai cikin kuma ƙeta. Amma idan mutum ka sani zai yi, to ai mun faɗa kai wani ai namu ne, dole dai mu haƙura ne kawai a je a yi. To wallahi kana ciki, baka ganin cewa idan ana cin naman mutum kai kana zaune a wurin baka hana ba, in an tashi rabar laifin har da kai ake sakawa. Kawai ana cin naman wani, kai kana zaune a wurin baka hana ba kuma baka tashi ba, ka yarda da wannan kenan, so kai ma kana ciki. So wannan shine, Allah ya kiyashe mu. To na ƙarshe kenan. Alaikum salam.
Kamar wannan karatun da aka yi na maganan
Kaman ba na ji sosai.
Wannan tabbat yada Abi Lahab har yanzu akwai matan irin wannan matan a cikin muguwar mata, akwai irin ta har yanzu?
Akwai mana. Baka da aure ne? Baka yi aure ba ko? To kar Allah ya haɗa ka da irinta. Abin da yake cewa wai irin wannan muguwar matan har yanzu akwai? Ba na faɗa ba a farkon karatu? Akwai matan malaman da su aikinsu kenan, malaman suna wa'azi su suna zuwa suna warware. Irin wannan ne. Ita wannan matar kenan muguwa. Akwai matar da mijinta aka ce araba, aka ce Allah zai haɗa su a aljanna, mutum zai zauna da azwajihim da shauransu. Ya ce har da matansu duniya, aka ce ya fashe da kuka, ya ce Allah kiyaye shi kan yana so a raba su tun daga nan, in ta tafi ta tafi kenan kawai, kar su haɗu a lahira. Ai kaga wannan matar bata bashi mai abin da ake buƙata ba. Yawa, ita mace ana son abubuwa guda uku a wurinta, ana son abubuwa guda uku a wurinka. Ana son a samu nutsuwa, ranka ya nutsu da ita. In aka ɓata maka rai a waje, da ka zo ka kalle ta kawai sai ka ji farin ciki ya cika maka zuciyarka. Ana so ta samu rahama da jin ƙai, ya zama akwai mawadda, akwai rahama. Tana ƙaunanka, kana ƙaunarta, kana tausayinta, tana tausayinka. Idan baka da lafiya tana ririta ka, abincin da zaka ci sai wanda kake so ta nemo maka, ta san me kake so ta yi ta baka. Ba wacce za ta yi amfani da daman lokacin ta ga ranka ɓace, a lokacin kuma za ta sake musguna maka. Lokacin ta ga arziki ya yi ƙasa, a lokacin za ta ɗaga maka hankali, ta ce ita sai dai za ta fita, ba ta iya zama a cikin wannan walakanci da wannan talauci, baƙin talauci, har ma baƙin talauci za ta ce. Kuma duk abin da ka samu ita kake kawowa, ba ta taimake ka ba. Amma kowace in ta ga arzikin ka ya ƙasa, sai ta fara cewa ga kayan ɗaki na sayar, sai da ka za ka ƙara jari, sai da ka za ka ƙara jari. Wannan mata ita ce za ka so ku zauna da ita har a aljanna ma ku zauna da ita. Amma waccan da za ta kwaye maka bayanka, ta ci maka zarafi, ta walakantar da kai saboda abin duniya ya ƙare, kuma idan abu duniya ya dawo ita za ta fara sake dawowa. Wannan ai ba matan zama ba ne. Allah kiyashe mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Muna roƙonka Allah ka ba da lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Akwai ladan tsoho dattijo nan bai da lafiya ƙwarai, yana kwance, gobe ma za shi asibiti. Sannan akwai Malam Awwal Habba Tiritiri yana kwance a Garkuwa, wanda ba su sani ba za su sani, in sun tayi za su iya zuwa su gaishe shi. Malam Isa Yunus har yanzu jikin har yanzu akwai shaura. Malam Abubakar Saleh yana nan shi ma har yanzu